Har an samu wani matsayi da aka ce yau jam'iyyar mu ta APC ta ƙasa tare da samun amincewar zababben shugaban ƙasa mai jiran gado sun fitar da jadawalin waɗanda ya kamata a zaɓa a guraben da muke nema. To kaga mu a matsayin mu na masu biyayya da shugabanci da tsarin jam'iyya, ba ka da abin da za ka yi illa ka ɗauka wannan daga Allah yake. Wa ma sha'una illa an yasha Allahu rabbil alamin. Wannan dukkan musulmi ya kamata ya imani da wannan. Nema daban, samu kuma daban. Da nema a samu da nema a rasa kuma dukkan Allah ne. Saboda haka a matsayina na musulmi wanda na yi imani cewa rayuwata tana hannun Allah, kuma in na nemi abu daga gun Allah ban samu ba, haka Allah ya zaɓa mu. Na ga ya dace na yi biyayya ga wannan matsayi da jam'iyyar APC ta ƙasa ta bayar a matsayin umarni, kuma sakamakon tuntuɓa da umarni da mai girma gwamnan jihar Kano da ya yarda lalle mu biyayya da akan wannan, kuma mu zo mu haɗa kai ga wadda jam'iyya ta tsayar mu ba shi goyon baya. Wannan abu da mai saurare zai so ya fahimta ko ya ji daga gare ni shine irin wannan tsarin da jam'iyya takan yi ta ce yau ta ba da mukami kaza a jiha kaza, kuma a jiha kaza din an ba wa na kaza. Ni Alhassan Ado Doguwa na ci ribar irin wannan tsare-tsaren a baya. Za ka iya tunawa lokacin da tsohon shugaban majalisar dokoki na tarayyar Najeriya Yakubu Dogara yake spika, ni ne na yi mai tsawatarwa wato gagaraba ɗau a zauren majalisar tarayyar Najeriya. Haka kuma yanzu nan da nake maka magana, ni ne shugaban masu rinjaye na majalisar tarayyar Najeriya a yau ƙarƙashin jagorancin shugaban majalisa Femi Gbajabiamila. To duk irin waɗannan abubuwan da Allah cikin ikonsa ya rubuta mun ko ya kadarta mun a rayuwa masu daɗi, na zama kaza, na zama kaza, Allah ne ya kadarta shi ya bani. Amma duk silar da na samu waɗannan matsayi, to sila ce ta irin wannan hukuncin da yau jam'iyya ta yi kuma ya zamana akasin abin da nake buƙata. To kaga ashe ya kamata mu waiwaya ga karin maganar nan da Turawa suke cewa haƙorin kirki ko kuma bakin kirki ba zai bari ya ciji yatsar da ta taɓa bashi tuwo ba. So a iya fahimta ta, ni bakina ya kamata ya zama bakin biyayya, bakina ya kamata ya zama bakin godiya ga Allah da kuma godiya ga jam'iyyar APC da ta bani dama har na taka rawa ta shugabanci yau tsawon sama da shekara 8. Kaga idan akwai halacci kenan, bai kamata bakina ya gatsa ko kuma ya ciji yatsar da ta taɓa bani tuwo wata rana ba. Dan yau kawai ta ɗauki tuwon ta saka a bakin wani. So wannan shine babban dalili na, kuma ina so in sanar da magoya baya, musamman mutanen da suka fito yankin ƙananan hukumomin Tudun Wada da Doguwa da kuma jihar Kano baki ɗaya, waɗanda suka yi mana fatan alheri dan neman da kuma tunanin a samu wannan matsayi da ake ganin zai zama alheri ga yankinmu baki ɗaya. In jawo hankalinsu da su yarda cewa da samu da rashi na Allah ne. Wannan hukunci da muka yi mun yi ne da kyakkyawar niyya don kuma mu tabbatar da kanmu a matsayin masu biyayya ga umarni da jam'iyya da kuma shugabanni na ƙasa suka ba da. Kuma ina fatan a ci gaba da taya mu da addu'a. Ubangiji Allah ya sa wannan hukuncin da muka ɗauka na janyewa daga takarar neman shugaban majalisar tarayyar Najeriya, kuma muka amince da wadda jam'iyya ta ɗora mana mu goyi bayansa, Ubangiji Allah ya sa ya zama alheri ga yankinmu na arewa maso yammacin Najeriya, ya kuma zama alheri ga yankinmu musamman jihar mu ta jihar Kano da kuma yankin ni da na fito ni kaina waɗanda nake wakilta, wato yankin mazaɓar tarayya ta Tudun Wada da Doguwa a jihar Kano.